DW Duniya mai yayi.
Ƙasa da mako guda bayan da wasu jigajigan 'yan adawa da suka hada da tsohon gwamnan Kano Sanata Musa Rabi'u Kwankwaso da Sanata Kabiru Marafa suka koma jam'iyyar ADC, hukumar zaɓen Najeriya INEC ta cire sunayen shugabannin jam'iyyar ɓangaren Sanata David Mark, inda hukumar ta ce ba za ta ci gaba da yin hudda da su ba a matsayin shugabannin jam'iyyar ta ADC bisa umarnin kotu. Hakan ya janyo kace na ce a zargin da ake wa jam'iyyar da ke mulki da shirya makarkashiya akan wannan al'amari.
Na ɗaya zalunci ne, na biyu ba gaskiya, na uku ana ƙoƙari a hana tafarkin demokradiyyar rayuwa a Najeriya baki ɗayanta.
Wannan rikicinsu ne na cikin gida, tsakaninsu ne 'yan jam'iyyar ADC suke rikicinsu, kuma mu jam'iyyar APC ba mu da iko na mu ce wai a daina wannan rikici ko mu hana wannan rikici, balma mu wannan rikicin ma haka muke so.
Sai a biyo mu sannu a hankali cikin shirin wanda ni Abdurrahman Hassan na shirya kuma zan gabatar.
Allahu gaban basira na waƙe shiri na siyasa. Siyasa shiri ne don ci gabanmu ga duka al'ummar ƙasata. Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa. Jama'a ku biyo ni na rera don kowa ya gane siyasa. Shiri ne don 'yan siyasa su ma fa su gane siyasa. Rediyo fa ta Jamani ta shirya don wayarwa ga duk ƙasata. Ai duniya mai yayi komai fa akwai lokacinsa.
Jam'iyyar ADC, African Democratic Congress, wace ake gani za ta iya zama babbar abokiyar gogawa tsakaninta da jam'iyya mai mulki ta APC a zaɓen shekara ta 2027. Yanzu haka hukumar zaɓe ta INEC ta ƙi amincewa da ita. Ɗaya daga cikin shika-shikan haɗakar ta ADC, tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, ya ce an sayi wasu ne don kawai a janyo masu tarnaƙi.
Na ɗaya zalunci ne, na biyu ba gaskiya, na uku ana ƙoƙari a hana tafarkin demokradiyyar rayuwa a Najeriya baki ɗayanta. Ina za ta yi adalci da irin wannan halin? Kuma za mu fuskance ta ko ta wani hali.
Abu ne wanda daga waje musamman aka sayi wasu ake amfani da su domin sun ga a jam'iyyar tana ƙara ƙarfi kowane rana, don haka suna gani zai zamanto musu lahani idan sun bar jam'iyyar ta ci gaba da rayuwa ko kuma da haɓaka yadda mutane suke karɓan jam'iyyar. Don haka daga waje ne ba shakka. In ba daga waje ba, ya za a ce wanda ya ce shi ne shugaban jam'iyya an ba shi security, an ba shi motoci, an ba shi inda zai zauna? Kai ma ka sani daga waje ne. Muna da shaida domin mun san inda yake, kuma muna ganin shi yana yawo. In yana yawo kamar gwamna ke tafiya, daga ina jami'an tsaro da kome da kome? Don haka daga waje ne, ba wani abu daga cikin gida. Mutum ne yau tun da ya fara wannan rigima kusan wata 6 ne ko 8 bai je garinsu ba. Me zai hana ka zuwa garinku?
Ana dai kallon cewar akwai rudani a hukuncin da hukumar zaɓe ta INEC ta bayyana, wanda bisa ga dukkan alamu wasu 'yan siyasar ke ƙorafin cewar hukumar ba ta da hurumin yin haka. Solomon Dalung, tsohon minista a Najeriya, kana tsohon ɗan jam'iyyar APC, ya ce akwai kuskure a cikin hukuncin.
Wato abin da muke tsoro zai faru shine hukumar zaɓe ta yi amfani da hukuncin kotu ta tafka ɗanye. Kenan idan ka yi nazarin abin da ta faɗa, hukumar zaɓe na cewa ita kotun ɗaukaka kara ne ya ba ta iko ta zo ta dasa yamusi da rigima a jam'iyyar ADC. Don me? Domin kotu ta ce a koma matsayin da ake kafin aka zo kotu. An tafi kotu a ranar 2 ga watan 9. Shugabancin David Mark an daura ta a ranar 29 ga watan 7. So idan da a koma kenan, za a koma David Mark ya ci gaba da shugabancin jam'iyyarsa kafin a gama shari'a. Domin mun ga wannan ko a zaɓen Najeriya, idan kotu ta cire mutum baya mika mulki ba sai an gama shari'a an tabbatar cewa an cire shi. To wannan hukuncin ba hukuncin ƙarshe ba. Don me ita hukumar zaɓe za ta ce shi David Mark ya ajiye aiki, ba za su yi harka da shi ba? Kaga kenan ita hukumar zaɓe ta ayana kanta yanzu.
Karen farauta ne na zalunci.
Jam'iyyar ta adawa ta ADC tana zargin jam'iyyar da ke mulki ta APC da kitsa mata makircin da nufin hana ta tsayawa takara a zaɓen shekara ta 2027. Malam Salisu Muhammad Mubarak, tsohon ɗan takara a zaɓen 'yan majalisa daga APC, kuma tsohon shugaban riƙon ƙwarya na jam'iyyar a jihar Kano, ya ƙaryata wannan zargi.
A ƙwarai da gaske akwai irin wannan zarge-zarge da muke ji suna faruwa ko kuma mutane suna yaɗa su. To ka san cewa siyasa muke yi, kuma ita siyasa wato wasanta daban, lissafinta daban, kuma kowa da irin yadda yake ganin cewa zai samu mafita a cikin ita wannan siyasa da muke yi. Wannan rikicinsu ne na cikin gida, tsakaninsu ne 'yan jam'iyyar ADC suke rikicinsu, kuma mu jam'iyyar APC ba mu da iko na mu ce wai a daina wannan rikici ko mu hana wannan rikici, bal ma mu wannan rikicin ma haka muke so. Abin da yasa muke so saboda siyasa ce, su cinye kansu da kansu a cikin gida. Mu abin da muke fata kenan domin mu samu ranar zaɓe mu ci zaɓen mu cikin kwanciyar hankali ba tare da wata hamayya ba. Duk ɗan siyasa yana buƙatar wannan, saboda haka wannan rikici ne da mu muke sha'awar ya ci gaba da faruwa, kuma kar Allah ya tsaye da shi a cikin jam'iyyar ADC. Haka muke buƙata su ci gaba da rigima har ranar zaɓe ta zo, mu shiga zaɓe mu ci zaɓen mu, a rantsar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin sabon shugaban ƙasar tarayyar Najeriya karo na biyu.
Ana raɗe ɗayan cewar ba kwa son wata jam'iyya ko ɗaya ta ƙalubalance ku a zaɓen na 2027.
A'a, ba wai ba mu son kowace jam'iyya ba ce ta yi tasiri ba. Ai ba a siyasa sai da adawa, kuma adawa ita ce siyasa, kuma adawa ita take janyo hankalin gwamnati ta fahimci da ina da ina ya kamata kuma a ta sake dubawa a cikin tsarin siyasa. Saboda haka mu ba ma rigima da 'yan adawa ko ba ma hana adawa da tasiri a Najeriya, illa su 'yan adawa ne suka kasa haɗa kansu, suka kasa taimakon adawar, kuma adawar ba wai da gaske suke ba. Bari in gaya ma gaskiya, ba da gaske suke ba. Kai ka sani, na sani, akwai 'ya'yansu su wannan shugabannin jam'iyya ta adawa, akwai 'ya'yansu da har yanzu suke cikin jam'iyyar APC, domin ɗan gidan David Mark har yanzu tana jam'iyyar APC.
Naume Nasara Ibo ta jam'iyyar ADC daga Arewa maso gabashin Najeriya ta yi gargaɗin cewar ba zai taɓa yiwuwa ba a Najeriya jam'iyya ɗaya tilo ta mulki.
Akwai hatsari a Najeriya fa. Already dama Najeriya ga halin da muke ciki. Duk inda aka ce ana running one party system, duk inda aka ce mutum ɗaya ne sai abin da ya ce za a yi, ai za samu chaos, za a samu damuwa. Ba zai ba baya ma yiwuwa ka samu cewa kamar wani Hitler, ka zo ka haɗe kowa gaba ɗaya ka ce sai kai kaɗai, ai ba zai yiwu ba. Mugun abu da yake zuwa makasar nan idan dai aka bar su kaɗai su yi abin da suke so, haba, bai yi ba ai. Duk abin da muke yi a ADC sai an kira INEC, sai an yi shi a bisa ka'ida, sannan kuma shi wanda suke goya ma baya da ya kawo wannan damuwan a bisa ka'ida ya bar aiki.
Yanzu haka duniya da ta zara ido ta ga yadda za a kwashe a wannan rikici na siyasa, wanda hakan bata taɓa faruwa ba a Najeriya. Tarayyar Najeriya dai na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka inda demokaradiyya ta yi sayu, sai dai Farfesa Abubakar Umar Kari, masanin kimiyyar siyasar, ya ce demokradiyyar Najeriya na dab da faɗuwa da wannan hukuncin.
Wannan lamari yana da haɗari ƙwarai da gaske. Sa'an nan kuma za a iya cewa ka cokan kamar barazana ne ga makomar ita dimokuraɗiyyar kanta. Ko ba komai, abin da yake faruwa ya sa shakku, kuma babban shakku a cikin zukatan 'yan Najeriya da dama a game da takamammai ko Bola Ahmed Tinubu da jam'iyyar ta APC suna so ma a aiwatar da zaɓe a 2027, ko kuma idan ma za a yi hakan suna so a kalubalance su. Waɗansu sun kalubalanci wannan mataki da hukumar zaɓe ta ɗauka, to amma abin ya wuce haka. Abin da mutane suke gani shine cewa kamar wani yunkuri ne da ake yi na daƙile duk wata magana adawa. Ita kuma demokuraɗiyya ba ta yiwuwa, ba za ta kai labari ba sai da adawa. Hasali ma ɗaya daga cikin manyan shika-shikan demokuraɗiyya shine zaɓi, wato ko kuma choice. To duk lokacin da aka hana wa mutane zaɓi ko kuma aka tauye musu wannan zaɓi, to babu demokuraɗiyya.
Da Masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin na yau. A madadin dukkanin sauran abokan aiki, musamman wakilinmu na Abuja Uwais Abubakar Idris, Abdurrahman Hassan ke ce da ku a kasance lafiya daga nan sashen Hausa na DW.